Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Garta wannan yake tambaya, ya ce mutum ne ke hidda zakkar shi, amma lokacin watan azumi sai ya ɗauki zakkar sai ya tai da ita ya yi umara maimakon ya bada. Wai shine suke tambaya, zakkar ta yi? Maimakon ya bada ta sai ya ce bari ya zuba aikin umara ya je umara.
Bai ba. Ba zakka ba ce wannan, umara daban, zakka daban. Wannan kayan mutane ne. Yana nan Allah ya aji sai ya biya mutane, ko kuma ranar alkiyama ya ta yi wuta.
Haka ne.
Mutum ne yake hidda zakka amma sai ya ta yi shi umara da kuɗin. Bai hidda zakka ba ke. Ce mutum ne ba ya zakka sai ya ta yi shi umara kawai. In ka hidda zakka bayan Allah guda takwas Allah ya ce ka raba ba.
Gaskiya.
Yawwa, mai 10, mai 5, mai 15, mai 20, mai 30, gwargwadon yadda ka hidda zakka ka raba bayan Allah.
Gaskiya.
Umara kuma in kana so cikin kuɗin ka sai ka hiddo ka tahi. Amma wannan kuɗin bayan Allah ne, wallahi ranar alkiyama sai ka biya su.
Gaskiya.
Wallahi bashi ne. Bashi ne. Yana nan an aje maka, ranar alkiyama sai ka biya Allah. Allah sai ya karbo ya mika ma bayan Allah su. Kayan mutane ne, in nan gari ne kayan mu ne.
Gaskiya ne.
Kuma wani gari ne kayan mutanen garin ne.
Gaskiya ne. Allah saka rere.
In ba ka da hali, in ka raba mutane zakka dukiyarka, in ka tayi umara sai ka yi zaman ka, dole sai an tayi umara. Yanzu muka ce umara ba dole bace, mustahabbi ce.
Ƙwarewa.
In kai akwai lada, in baka yi ba ka da zunubi. In dai kayi ta farko shikenan. To za ka ɗauka kayan mutane ka tai.
Gaskiya ne. Wannan take tambaya, ta ce ta fara sita Shawwal, sai ta ga kuma an ce ai ba a yi sai in akwai bashi, sai an biya bashin, cewa irin kwanakin da ta yi lokacin tana da al'ada. To shine ta ce yanzu kwana biyun da ta yi na wannan ta maida su da wanda ake binta, ko ya za ta yi?
Wata bayan Allah ke tambaya game da azumin sita Shawwal, 6 ga watan Shawwal ɗin nan. Wato ta yi biyu sai aka ce mata ai tunda ana binta ta sha azumi cikin Ramadan, to ba za ta yi ba sai ta biya wannan bashin da ake binta. To yanzu ta yi biya, za ta yi biyu da ta yi sita Shawwal ne. To da ta yi da niyyarsu.
Haka ne.
Kuma sai ta ci gaba ta ida. In tana iyawa to ta fara da ranko, tunda dai rankon na san bai wuce kwana 5 ko 6.
Haka ne.
Kenan kaga shi ma wannan nawa ne? 6, 12 kenan. Kenan tana da damar ta yi wannan, ta yi wannan.
Haka ne.
Saboda haka in son samu ne mutum ya biya bashi, sa'annan sai ya zo ya yi wannan na nafila.
Haka.
In son samu ne, ba dole bane. In kana so kuma sai ka yi wannan na nafila. Amma dai wanda ake bi bashi ya kamata yayi ya biya bashi.
Haka ne.
In ya so sai ka ci wani bashin kuma ko a zo mutum na ban kaji ka 100 ka ce da Allah ya karo.
Haka ne.
Kun yi alkawari za ka biya kuma ka ce ya karo. Ka bari sai an biya ka ce to wallahi kuma da ma dai yana da wata buƙata, kuɗin nan dai su na kawo ma kuma su kare ne, da Allah ina da an san samu ne a karo mani ko 50 ne, kaga sai a baka. In san samu ne dai bashin da ake banka ka sauke shi.
Na'am.
In ya so sai ka yi wata ibada daban.
Masha Allah. To wannan yake tambaya, ya ce da dama yana gani mutane in an masa haihuwa, ranar da aka yi haihuwar nan suke yi. To kuma suka ce su in sun kilga sai su ga da cewa bai kamata a ce ran nan ba ne, ranar da gabaninta. Yanzu misali ya ce ra'atanin amma mutum haihuwa kamata ta yin ya kilga ya samu 7 ɗin, to raddu ma shi ya kamata. Ya ce amma mafi yawa sai gani ra'atanin ɗin sai ta zo ake. Ya ce wai babu kuskure na?
Ba matsala.
Ai, na'am.
Sabani ne na malamai wurin fahimtar wace rana ce ranar bakwai.
Masha Allah.
Suna ganin ranar haihuwa ita ce rana bakwai, wasu kuma suna ganin a'a, ranar da ke gabanin wannan ranar.
Allahu
Kenan duk wanda mutum ya dai insha Allah daidai ne.
Allah saka alkhairi.
Amma dai in son samu ne abin da yi shine ranar wadda ke gabanin ranar da aka haihuwa.
Na'am.
Kamar yau kenan Talata, in yau aka haihuwa to Talata ya kamata a yi suna.
Na'am.
To amma dai ba matsala, wannan duk ba zai wani abu insha Allah.
Masha Allah. Ya ce wannan ya ce wai yana so ku yi nasiha bisa kan wanda suke inkarin wannan sita Shawwal ɗin, wai ba bai inganta ba. Ya ce an samu waɗansu mutane yanzu suna jin wa'azuka na wasu malamai da cewa wai babu inganci na a yi wannan kwanaki 6.
Sita Shawwal, wato azumin kwanaki 6 ga watan Shawwal, hadisi ne ingantacce.
Ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba dole ba ne. Sunna ne. Wanda yana da lada, wanda in baka yi ba baka da komai wurin Allah. Falala ce. Nafila ce. Amma abin da ba so ka ki yarda. Ka ce annabi bai faɗi ba. Bayan duniya gaba ɗaya yau shi da shekara 1000 da wani abu kowa ya san manzo Allah ya faɗi wannan.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Shine matsala. Amma an kace ba kai, ko cewa kai ba kai, Allah ba zai kama ka da laifi ba ni. Ba laifi ba ne wannan. Ka gudu ka bar ladanka ne kawai. Amma ka yi inkari ka ce baka yarda ba shine matsala gaskiya. Ƙaryata annabi ne. Allah ya sa mu dace.
Amin. Wannan kuma yake ta ce mace ce mijinta na tare da ta yi mata kwanan ta biyu, dama akwai wata, sai balaguro da ya zo maimakon ta wajen ƴar uwarta sai ƙara tsaya ya kwana biyu, ya ce to yana so a yi nasiha wai haka ɗin da ya dace ya yi adalci.
Kwana biyu suke?
Ya biyu suke, yana biyun yayi nan sai balaguro kama shi.
Ba mutum da yake da iyali guda biyu, ya yi kwana biyu wurin guda sai ya balaguro, kuma da ya dawo wurin wanda ya kwana biyun kuma sai ya ƙara tsayawa. Ba daidai ba ne. Kamata ya yi kwanakinta sun ƙare. To amma tana yiwuwa kwana nawa yi? Ko cikin balaguro kai ana lissafin kwanakin. Tana yiwuwa kwana biyu yau kenan ita mai kwana bin da za a zuwa wurinta An mata su can cikin balaguro.
Tana fahimtar shi kenan.
Na? Kwanaki uku yayi. To in kwanaki uku yake kenan in ya dawo wurin wadda za a yi ma kwana biyu ɗinta ya yi balaguro sai ya kwana ɗaya sai ya koma wurin waccan da ya ma kwana biyu.
Na'am.
Haka ya kamata.
Allah.
Bai kamata ba ya yi kwana biyu kuma ya ƙara tsayawa nan wurin. Kuma tana yiwa ya kwana biyun kuma ya ce ya balaguro.
Kaga babu.
Kuma ya dawo ya tsaya nan.
Kaga.
Kaga wannan zalunci ne ba da kyau.
Gaskiya.
Rashin adalci ne. Allah ya samu dace.
Amin. Wannan yake cewa ya sayi ba daidaita ya ba da, to sai aka aje a zanki mai zubi har a ƙare, ya ce wannan babu komi. Sai ya ba da a mashi.
Mutum ne sai a daidaita sai ya ba da a zanki aiki, ya ce a zanki mai zubi. Gaskiya kuskure ne. Yawancin malamai sun ce duk wannan irin mu'amalar da ake ba daidai ba ne. Za a daidaita ko mota ko wani abu ka ce duk sati ga abin da za a baka, saboda ba a san an samu haka ɗin ba.
Allah.
Yau, amma dai abin da yi shi ne ka ba mutum ka ce ka gaya mai kuɗin da kake so gare shi.
Na'am.
A daidaitan nan miliyan 1 na sauta. Misali kai 800 ka sauta ko 900, kana son riban 100.
Haka.
Kai sai ka ce mai miliyan kake so gare ta.
Na'am.
Kenan ga ta nan na baka ita miliyan, ka kawo mana miliyan, ka kawo mana miliyan ta zama taka.
Allah haka.
Haka ya kamata.
Masha Allah.
Idan ya kawo ma shi kenan sai ka abin nan. Amma ya zanki duk sati ya kawo ko bai samu ba, shi yasa ake samun matsala.
Haka wani ƙwarai.
Shi yasa wani ko ya samu ma sai ya ce bai samu. Inda abu ne allura ce cikin ruwa. Kihi abin nan ce na kin kihi ruwa ne, ba sani ba a samu kihin kuɗin ko ba za a samu.
Haka ne.
To saboda haka mu'amala mafi kyawu shine a ɗora ma mutum abin da zai kawo a kanta ta zama ta yi shi kenan.
Na'am.
Kuma sai ka sau wata kuma shi ma wani ka baya kai ta yin haka nan. Ya yi lada da mutum ya ce ga abin da za a duk sati ka kawo jikka 5, jikka 10 ko jikka 20. Nawa ake ba da da sati?
Na'am.
Ha? Kullum nawa ake ba da?
Haka ne.
Ya danganci a daidaita. In sabuwa ce ko kuma mai kyau ce, amma an wujiga wujiga ce da gyal take tahiya. Kaga nawa za a ba da haka?
Tambaya ta ƙarshe malam ya ce kwanta bankiyar gare ya inda ake zuba mashi entere duk shekara. Wannan kuɗin ya ce kusan shekara 6 bai ɗauke shi ba. Ya ce to yanzu yana iya sawa a mashi lissahi nawa ne in ya ɗauka ya zuba don a yi aikin alkhairi ya ce.
Mutum ne yake da ajiyar kuɗi banki shekara 6, kuɗin da ake ƙarawa ɗin nan bai ɗauke su ba. Suna na aje, to yanzu ya ɗauko yana iya aiki alheri da su, yana iya. Kana yi wani aiki, mun sha huɗu, kana iya aiki alheri. Kana iya samun bayan Allah masu ɗakunan kara ko waɗanda katangarsu ta zube ba su iya tadawa, waɗanda masalangarsu ta rizga ba su iya gyarawa, Tana ta cutar da mutanen unguwa, ko hanya ko wani rami. Kana iya waɗannan ayyuka na alheri. Malamai dai mafi yawan sun ce mutum zai yi aikin alkhairin da ba wani ci ne ba sutura ba.
Na'am.
Ba kuɗin za ka ba mutane, sai dai ka yi masa aikin da za su jin daɗi kawai. A wata hanya ta lalace, ramuka ke akwai ga damuna, da sai ka cika ka sa a sa ƙasa jan gargari ko tsakoyi da a zuba. Kaga wannan duba ci za a yi ba sha za a yi, takawa ne za a yi. Allah ya sa mu dace. Na'am. Assalamu warahmatullah.
Tambaya, Allah ƙara ba ku lafiya. Da kuma Allah saka muku da alkhairi da ayyukan da ake yi na ibada. Ɗan uwan shi na baya da lafiya yake bara addu'a da 'yan uwa musulmi.
To.
Na'am. Kuma na biyu shi ma ya ɗan makaranta ne, karatu yake a jami'a. To ya zo gida ya yi sallah kuma zai koma, kuma yana bara addu'a da 'yan uwa musulmi.
Shikenan. To tambayoyi ba tambayoyi ba ne, bara addu'o'i ne ake. Guda na bara addu'a ga ɗan uwan shi da baya da lafiya. Guda kuma ɗan makaranta ne yana bara addu'a kan me?
Zai koma ya zo sallah gida.
Yana bara addu'a zai koma makaranta jami'a. Yana bara addu'a Allah ya maida shi lafiya daga inda yake. Ko kuma wani ba Allah da yake bara addu'a kan bashi da ya mai yawa. Yana bara addu'a wurin al'ummar musulmi a kama mai da addu'a Allah ya bashi abin biya. Suna da yawa, muna da yawa. Allah subhanahu wataala ya ba mu abin biya. Allah ya taimake mu, ya raba mu da bashi. Ya raba mu da bashi lafiya. Allah ya sa mu rabu da bashi kafin mu koma wurin Allah. Allah ya ba mu abin biya, Allah ya taimake mu. Kuma Allah ta'ala ya warware mana duk matsalolin mu gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen su. Allah ka ɗauke mana matsalolin da muke fama da su ya Allah, ƙanana da manya ya Allah. Na tattalin arziki ko na rashin lafiya ko kuma na zaman lafiya ko na kwanciyar hankali, duka Allah ka ɗauke mana ya Allah. Allah kawo mana ƙarshe ya Allah, kawo mana ƙarshen wahala ya Allah. Ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci ya Allah. Allah ka ba ƙasashen mu lafiya da zaman lafiya da haɗin kai ya Allah. Allah ka wadata su ya Allah. Allah ka kawo mana ɗimbin arziki a garin nan namu ya Allah. Allah ka kawo mana kasuwanci ya Allah. Ka kawo mana ayyukan yi masu albarka ya Allah. Allah ka taimaki matasan garin nan ya Allah, da manyan garin nan ma gaba da ya Allah, dattijawansu da waɗanda suke bi musu ya Allah, duka Allah ka taimaki kowa ya Allah. Allah ka ɗauke ma kowa matsalar shi ya Allah. Allah ka faranta ma rayuwar kowa ya Allah. Allah ka sa kowa ya dariya ya ji daɗi ya Allah. Kowa ya gode maka ya Allah. Allah ka cire mana damuwa ya Allah. Domin za ka ga galibi mutane kullum za ka ga mutane ga sunan kowa kamar cikin ɓacin rai, saboda damuwa ta yi yawa. To Allah ya kawo mana ƙarshen irin wannan damuwa da muke ciki. Allah ka faranta rayuwar mu ya Allah. Allah ka raba mu da zaman banza da zaman kashe wando ya Allah. Allah ka kawo mana aiki, Allah ka kawo ma ƴaƴanmu da ƙannanmu da ƴan uwanmu ya Allah, da garin nan namu ya Allah, da ƙasarmu ya Allah gaba ɗaya. Allah ka tada ta ya Allah. Allah ka haɓaka ta ya Allah. Abin da ya sanyi Allah ka zafafa shi ya Allah. Abin da ya kwanta Allah ka tada shi ya Allah. Abin da ya mutu Allah ka raya shi ya Allah. Abin da babu shi a ƙasar nan Allah ka kawo mana ya Allah. Ka sa mu rayuwarmu da rayuwar ayyukanmu da kasuwancinmu albarka ya Allah, da ta iyalanmu da ta matanmu ya Allah, da ta iyayenmu ya Allah, da ta ƴan uwan iyayenmu ya Allah, da ta makwabtanmu ya Allah, rayuwar kowa da kowa ya Allah. Allah ka sa mata albarka, Allah ka sa mata alkhairi ya Allah. Ka sa mu kare da duniya lafiya. Allah ka kara mana imani ya Allah. Allah ka kara mana tsoronka ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ƙara masu lafiya. Marigayenmu Allah ka ji kansu da gafara da rahama. Allah ka sa sun huta. Allah ka hada mu da su gidan aljanna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.